Wato watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya muna jagora a cikin karatunmu, ya sanya albarka da alkhairi a ciki. Jiya mun gabatar da bayani kan kangararrun mutane waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya siffanta da masu yawan saɓon Allah, sa'annan masu yawan ƙirƙirar ƙarya suna jinginawa ga masu karantar da addinin Musulunci, waɗanda idan sun ji ayoyin Allah, maimakon zukatansu su yi taushi, maimakon zukatansu su yi laushi, su karɓi gaskiyar da ke ciki, sai wannan ya kasance musu dalili na ƙara kangaranci. Babu lokacin da rashin imaninsu yake tashi sai lokacin da ake karanta musu ayoyin Alƙur'ani. Yasma'u ayatin lahi tutla alaihi thumma yusirru mustakbiran ka'an lam yasma'aha fabashirhu bi azabin alim. To a jiya na ba mu misali da irin waɗanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karo da su, waɗanda yake gwada ma mu'ujizoji, yake karanta ma ayoyin Alkur'ani, amma maimakon su yi imani sai su doge suna masu girman kai, wasu ma daga cikinsu har ma suna masu yin izgili zuwa gare shi. To ba a lokacin Annabi kaɗai irin waɗannan suka ainihin kaɗaitu ba, akwai su ko a wannan zamanin namu. Mutane da Allah Maɗaukakin Sarki yake gwada ma ayoyi daban-daban, maimakon ayoyin su sa su yi imani, maimakon ayoyin su shiga cikin zukatansu su yi tasiri, sai ya kasance a lokacin da ake karanta musu ayoyin, lokacin nan ne ma suke ƙara jin rashin imani da kuma ƙin Allah a cikin zukatansu. Zan ba mu misalai a wannan lokacin a ƙasar United States of America, wato USA, da kuma ƙasar Germany, Japan da kuma Soviet Union, waɗannan ƙasashen guda huɗu. Babu shakka rahotanni sun zo daga gare su. Astronomers, space explorers, ma'aikatansu waɗanda suke shiga cikin sararin samaniya, waɗanda suke bincike-bincike a cikin sararin samaniya, sun ba da labari kuma sun miƙa labarin zuwa ga hukumomin ƙasashen. Babu shakka cewa sun shiga a cikin sararin samaniya, an jefa su a cikin kumbuna, an jefa su a cikin menene, wasunsu garin shiga wata ne. Domin mun san da cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya hore hanya ta kimiyya wadda yau ɗan adam yake iya shiga wata ko? To garin shiga wata a can cikin sararin samaniya suka ce sun ji wani sauti. Wannan sautin suka ce babu shakka sauti ne na intelligent beings. Ba sauti ne kawai na ƙara ko yaya ba, sauti ne na wanda ya san abin da yake faɗi. To sai dai su ba su san sautin ba, yaren da ake sautin da shi ba su san yaren ba. Wannan yasa suka dawo a doron ƙasa suka tabbatar da cewa babu shakka a abin da suka hanga akwai wasu halittu da suke rayuwa can cikin sararin samaniya, wani wuri ɓoye inda mu ba mu sani ba. Wallahi ɗaya daga cikinsu wanda ya tafi a cikin sararin samaniya, sai gashi Allah Maɗaukakin Sarki ya gwada mishi aya. Me ya faru? Sai gashi shigan da ya cikin sararin samaniya ta haifar mishi da ya ji irin wannan sautin. Ya dawo a doron ƙasa yana yawo. Wata rana ya wuce sai ji kiran sallah, sai ya dakata. Musulmi suka yi sallah suka kammala, domin shi ba musulmi ba ne. Shi ne ya tambaye su ya ce musu, wannan wani yare ne kuma menene ake yi? Aka ce ai yaren Larabci ne, kuma wannan da kake gani kiran sallah ne ake yi.
Ya ce wallahi to wannan abin da ya ji ana yi yanzu shi ne ya jiya a cikin sararin samaniya. Ya ɗauki rahoto ya kai musu. Manyan ƙasashen da aka kai musu rahoto sai suka ce, "Kai, lalle Muhammad is intelligent person." Shi kenan remark ɗin da suka bayar. Wannan bai sa suka yi imani ba, kawai dai sun yarda Muhammad is intelligent. La haula wala quwwata illa billah. Yasma'u ayati llahi tutla alaihi thumma yusirru mustakbiran ka'an lam yasma'aha. Ga kiran sallah sun ji a cikin sararin samaniya, ga rahoto ya zo musu, har sun fara tunanin yadda za a yi su ɗauko wannan sautin su kawo shi a doron ƙasa. Ran da ɗaya daga cikinsu ya tabbatar da cewa kiran sallah ne, sai aka soke wannan project, aka ce babu batun sauraron wannan sautin, su je su ci gaba da aikin da aka aike su su yi, su daina kula da wani abu wanda ba shi ba. Kun ga yadda suke ƙoƙari su yi faɗa da gaskiya. Babu shakka hukumomi na ƙasashen Turai da na ƙasashe daban-daban suna daga cikin waɗanda wannan ayar take magana a kansu. Su ma kansu kamar irin su Abu Lahab, Abu Jahal da Utuba da makamantansu, wallahi Allah ya gwada musu ayoyi daban-daban waɗanda ya cancanta mai rai ya yi imani, amma ba su yi imanin ba. A ƙasar Amerika, a wani birni da ake kira Panama City a cikin Florida, ƙungiyar likitoci ta gabatar da wani bincike. Bincike ne wanda ya zo da natija mai ban mamaki. To ai musulmi suna cewa Alƙur'ani gaskiya ne, yana magani. To suna so su auna su gani shi, anya Ƙur'anin na maganin ko bai magani. Gashi tuni an aiko musu da wani saƙo mai nuna cewa lalle Alƙur'ani magani ne. Magungunan da ake sha a asibiti daban-daban, babu maganin da ke magani kamar Alƙur'ani. An aiko musu da research wanda aka gabatar a Istanbul cikin ƙasar Turkey, wadda yanzu tana cikin European Union. To abin mamaki, ba su aminta ba. Sai suka je suka samu wasu yara 'yan makaranta waɗanda gabaki ɗaya ba musulmi ba ne. Suka samu yara waɗanda gabaki ɗaya ba musulmi ba ne, wasu daga cikinsu mata ne, wasu kuma maza, duk da yake mazan sun fi yawa. Aka kawo su ɗakin bincike, laboratory, aka aji, aka shishshirya kayayyakin aune-aune na kwamfuta. Aka samu kaset na Alƙur'ani mai girma. Sa'annan aka samu wasu Larabawa suka yi wani surkulle wanda suka lankwasa sautinsu, suka mirɗa sautinsu, ya yi kama da sautin Alƙur'ani, wanda in aka kai ma wanda bai sa Alƙur'ani ba bai iya bambantawa, saboda yanda ake gunna, yanda ake kalkala, yanda ake idigami, yanda ake izhari, komai da ake yi na Alƙur'ani sun yi. Kowane yaro daga cikin yaran nan 'yan makaranta zai zauna a haɗa jikin shi da kwamfuta. Kwamfuta tana awon blood sugar nashi, tana awon blood pressure nashi, kwamfuta tana hidda reading na body temperature nashi, abubuwa da dama waɗanda kwamfutan take aunawa. Kusan mahi yawancin physiological conditions nashi duka ga su kwamfuta tana nunawa, ga blood sugar nashi, ga menene, ga menene, bancin kuma aune-aunen da aka yi a can gefe. Da yawa daga cikin yaran nan aka same su mara lafiya ne. Sai a ɗauki wanda yake yana da high blood pressure a aza ya zauna, sai a sanya mishi earpiece ga kunne, a sanya mishi Ƙur'ani a kunna. Idan an kunna, bayan mintota kaɗan sai kwamfuta ta yi display ta nuna cewa ga blood sugar ta rage, ga blood pressure ta rage, komai ya koma daidai. Sai a ɗauko yaro na biyu, sai a sanya mishi wani abu mai kama da Alƙur'ani, ya rufe idanuwan shi, ya ɗaga kan shi sama, a kunna, sai a ga dukkanin physiological conditions ne babu wanda ya canza.
Ya jaye, a sake sa ayoyin Ƙur'ani, sai a ga komai nashi kuma wanda ya yi kaɗan ya komo daidai, wanda ya yi yawa kuma ya rage ya koma daidai. Suka ce ba su aminta ba. Aka sake zama na biyu, aka maimaita irin haka. Aka yi zama na uku, zama ɗaiɗai har zama 42 suka yi. Daga ƙarshe suka tabbatar da cewa babu shakka Alƙur'ani magani ne. Shine da suka tashi ba da remark, maimakon tun da sun gano Alƙur'ani magani ne, an sanya surutai na ɗan adam bai yi magani ba, Alƙur'ani ya magani, maimakon su yi imani sai suka ce, "The author of this Quran is intelligent person." Shi kenan, shine remark din. "The author of this Quran is intelligent person." Wannan shine remark ɗin da suka bayar. Wallahi wannan ba kirkirwa ne ba, an yi wannan ne a Florida, Panama City cikin Florida. Sai da suka yi experiment ɗai-ɗai har experiment 210 a zama 42, suka tabbatar da cewa babu shakka Alkur'ani ba daidai ke da zancen ɗan adam ba. Amma me, wannan bai sa su suka yi imani ba. Abin da suka yi, sun ce kawai, "The author of this Quran is intelligent person." Wanda ya sanya Alkur'ani ga kwamfuta, wani angle na Alkur'ani, ya ce menene yiwuwa, menene possibility, menene probability na ɗan adam shi ya wallafa wannan Alkur'anin? Kwamfuta ta nuna mishi lambobi, digit wanda suke nuna impossible. Sa'an nan ya sanya universe, rana, wata, taurari da duniya da dukkanin halittun da suke ciki. Menene yiwuwa? Ta nuna mishi digit waɗanda suke nuna impossible. To wanne ne ya fi sauƙi a ce ɗan adam ya yi shi ko kuma shi ya faru da kai ne? Sai ta ce ya fi sauƙi a ce duniya da rana da wata su suka yi kansu bisa ga a ce ɗan adam shi ya Alkur'ani. Wanda ya wannan binciken wallahi bai mutu musulmi ba. Summa yasiru mustakbiran ka allam yasma'a. Ga ayoyi nan suna gani daban-daban, amma kuma ayoyin in sun saurara ba su ƙara musu komai sai girman kai. Bugu da ƙari, akwai wani Bayahude, wani Kirista ne, dokta ne, ana kiran shi Dr. Johannes, wanda wani sarki ya rashin lafiya, rashin lafiyan ido ce. Rashin lafiyan ta kai girman rashin lafiya, an yi magunguna daban-daban. Sai ce, kai, ku je ku sauraro mana zantutukan malamai mana. Aka saurara zantutukan malamai, sai ga magani daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi ya ce icce kaza maganin ciwon ido ne. Wallahi idanun ko sun bar gani, irin wannan ciwon na aji ko menene, idan aka ɗibi ruwan wannan iccen aka sa, wallahi za a samu waraka. Ya ce ku gwada mana. Aka ɗauko wannan iccen, ya za a tatsi ruwan shi? Babu wanda ya iya tatsi ruwan shi. Wannan doktan Kirista ce shi zai iya. Ya tatsi ruwa daga ainihin wannan iccen, aka zuba ma wannan sarkin a ido. Wallahi ana zuba mishi a ido, kwana 2 sai ga ido sun koma tangaran, babu wata matsala. Shi na ce, "I believe that your prophet is intelligent." Shi ma abin da yake faɗi kenan. Bai musulunta ba, bai karɓi gaskiya ba. Haka da yawa daga cikin waɗannan mutanen suke. Akwai wani abu da ya faru a wata asibiti a Paris. Wata mata ce wadda ake kira Laila. Wallahi littafi ta rubuta musamman, aka fassara wannan littafin da Larabci, Falatan Sallah. Ɗan uwa musulmi, duk abin da kake ciwo ne ke gare ka ko matsala ne, to kada ka manci da Allah. Shi take faɗi, domin ita abin mamaki ya faru a kanta. Me ya faru a kanta? Wannan matar Laila ba fa Balaraba ba ce, Baturiya ce, mutumiyar ƙasar Paris ce, is a Western lady.
She is a Western lady, ba Balaraba ba ce. To amma kuma Allah ya ƙaddarce ta da ta karɓi musulunci, domin ƙasashen na Turai ɗin suna can suna ta karɓar musulunci. To abin mamaki, tana da rashin lafiya, ta je asibiti a nan ƙasar Paris, likitoci suka duba ta, suka ce babu shakka tana fama da ciwon kansa ne, kuma kansa ce ta mama. Kansa ta yaɗu, ta girma, ta bunƙasa har ta kai ga huhunta, ta kai zuwa ga lungs, gabaki ɗaya ƙirjinta babu wani wuri wanda babu wannan kansa. Don haka suka tabbatar mata yanzu babu abin da za ta jira face mutuwa. Su ba su da wani magani da za su iya. Ta shiga cikin tashin hankali, ta dawo gida. Mijinta, wanda shine dalilin musuluntarta, ya ce, "To ki je ki umura yanzu, ki wata bauta ta Allah gabanin mutuwan ta zo ta iske ki mana." Ta tashi ta je garin Makka. A garin Makka ta ji an ce ruwan Zamzam maganin komai ne. Ta ce wallahi sai ta lizinci shan ruwan Zamzam. A kowane yini kwai kwara ɗaya take ɗauka ta ci da wani ɗan guntun biredi, sai ruwan Zamzam da take sha, amma bata taɓa jin yunwa ba. Allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Wallahi abin mamaki da ya faru ga wannan matar, ta ce sallah take yi, karatun Alkur'ani take yi, tana ta roƙon Allah, tana kuma shan ruwan Zamzam. Bayan kwana 4 sai ta duba, sai ta ga jan da ke ga gabanta ga baki ɗaya, domin fatar ta ga baki ɗaya ta yi ja, kansa ce tun daga fata, skin cancer, abin ya koma haccan ciki. Ta ce sai ta ga babu wannan jan ko alama, raɗaɗi da zogin da take ji ko babu shi. Sai ta kira mijinta ta faɗa mishi. Ya ce, "To ki dawo gida mu gani." Ta dawo gida, suka je asibiti. Likitocin da suka yi test suka dawo suka duba, suka ga babu ko da kwai na kansa ko ƙwara guda ga jikinta. Suka ce, "Anya?" Ta ce wallahi su yi ta maimaita test, they cannot believe it. Abin ya ba su mamaki, wai ya aka yi haka? Ta faɗa musu cewa ai ga abin da ta sha, ruwan Zamzam ne ta sha kuma ta roƙi Allah. Suka ce lalle shi ma dai kamar yadda waɗancan suka ce, "This prophet is an intelligent person." Ba su musulunta ba. Innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minuna walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. Mu dubi irin waɗannan ayoyin da suke gani, amma kuma ayoyin ba su wadace su ba, ba su musulunta ba. Wallahi abin mamaki, a ƙasar Indiya aka samu ciwon kwalera. Mun san ciwon kwalera ko? Ciwo ne na amai da zawo. Zawo ya ɓarke a ƙasar Indiya, wani yanki. Likitoci suka duba suka ce wannan ya faru ne saboda shan gurɓataccen ruwa, kuma ciwon na kwalera ya girma ya cimma babu wani mutum wanda zai fita cikin ƙauyen nan face sai ya mutu. Don haka likitoci sun ce tabbas duk wanda yake cikin wannan ƙauyen zai mutu. To me ke faruwa? An hana ma mutanen ƙauyen su fita, an hana kuma wasu su shiga cikin ƙauyen. Ana haka sai gashi na kwance ba su sha maganin komai ba, gasu suna miƙewa. Shine likitoci suke mamaki, mutanen da yanzu an ce ba wanda zai fita zai mutu, kuma gashi lafiya ta samu gare su, ya aka yi haka? Shine ɗaya daga cikin suke ba da labari. Wani lokaci ya ɗauko abinci zai ci, sai gashi kuji ya fada ciki. Kujin nan ya fada ciki, ya rasa yadda zai yi, kuma abincin nan shi kaɗai ke gare shi. Har kujin nan ya noce ciki. Ya ce sai ya ɗebe kujen ya wurgar da shi, ya ci abincin. Yana ci zuwa ajima kuma sai ji ya samu sauƙi. Sai ya kama kuje ya jefa cikin abinci, ya fitar ya ba wani, shi ma ya warke. Sai mutanen ƙauye suka ɗauki wannan.
Sai gashi kuje ya yi saving na rayuwa daban-daban, rayuwa ta dubban mutane a cikin ƙauye. Likitoci suka ce wannan shirme ne kuke faɗi, akwai dai wani dalili da ya sa haka. Suka ce wallahi su ba san komai ba, kuma ga wanda ya yi shine dalili, shine mafari. Suka ɗauki kujen, ko da suka duba sai suka ga ashe a ɗayan fiffigen kuje akwai ƙwayoyin cuta ta kwalera, a ɗayan fiffiken kuma akwai magani antibacteria. Ashe kuje yana ɗauke da cuta, yana ɗauke da magani, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ke ba da labari shekara 1400 da suka wuce: "Iza waqa'a zubabu fi sharabi ahadikum falyagmishu." Idan kuje ya fada cikin abin shan ɗayan kutu, ya nutsar da shi. Fa inna fi ahadi janahaihi da'an wa fil akhar shifa'an. Cikin ɗayan fikafikan shi akwai cuta, ɗayan kuma akwai magani. Waɗannan curututan fa ƙanana ne, microorganisms ne, bacteria ne, ba a ganin su sai da microscope. A lokacin Annabi babu microscope, ko wannan hand lens makara gau babu a lokacin Annabi, balle a yi maganar wannan microscope ɗin wanda da shi ake ganin bacteria. To amma ga shi Annabi ya ba da labari. Ƙasar Germany suka ɗauki wannan, yanzu haka suna nan suna tatsar wannan antibacteria daga jikin ƙuda, suna haɗa magunguna waɗanda nan gaba kaɗan magungunan za su fito a matsayin wasu manya-manyan antibiotics. Ga kuji aka tatse shi, amma ba mamaki za ka sai shi 5,000 ƙwara guda. Ɗan kwali ƙarami sai ka sai 5,000, ga ƙuda nan kuma cikin gidanka ba iyaka. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. To amma waɗannan likitocin su kan ɗaya daga cikinsu Allah maɗaukakin sarki ya azurce shi da musulunta. Daga nan inda ya ɗibi kujen, aka yi kalca, aka zuba kujen, kujen ya shiga, aka nutse shi ciki, sai aka ga zuwa ɗan lokaci kaɗan dukkanin bacteria inda suke ciki sun mutu. Daga lokacin da ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, yana kammala shahada sai ya wuce Saudiya kawai, ya wuce Maka wajen umra. Ya kammala umra kuma lokacin hajji ya yi, ya miƙa aka yi hajji tare da shi. La haula wala quwwata illa billah. To akwai ire-iren waɗannan misalan daban-daban waɗanda suke faruwa a ƙasashen Turai. Dama Allah maɗaukakin sarki ya ɗauki alƙawali: sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Za mu gwada musu ayoyinmu fil afaqi, a cikin sarari, space, daɗa cikin ruwa ne ko a doron ƙasa ne ko ƙarƙashin ƙasa ne ko cikin sararin samaniya ne, ko ina ne ko ina ne, za mu gwada musu ayoyinmu. Wa fi anfusihim, da cikin jikkunansu ma za su ga ayoyin Allah, hatta ya tabayyana lahum annahu alhaq, har sai ya bayyana gare su Alqur'ani gaskiya ne. Sai dai idan sun gane, yawa yawan su kuma za su doge akan kafircin su, ka allam yasma'aha, kamar ba su ji ayar Allah ba. Kuma wannan shine yake faruwa. Wallahi idan addini ne kake zato, sun yi karatun addini iya matukan karatun addini, sun karanci ayoyin Alkur'ani, sun karanci hadisa Annabi, sun san gaskiya, amma ba shirye suke da su yi aiki da gaskiyar ba. Abin da ke cikin zukatansu na hasadar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance musu tarnaki ga shiga addinin Musulunci. A duniya babu wanda suke ki tamkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don shi ne Allah madaukakin sarki ya siffanta su da mafi tsananin kiyayya ga muminai, ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu Yahuda wallazina ashraku. Za ka samu mafi tsananin adawa ga muminai, waɗanda suka fi nuna ma muminai adawa a duniya ga baki ɗaya, al-yahudu, su ne Yahudu, wallazina ashraku, sa'annan mushrikai. Wallahi haka kiyayyansu take.
Littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 1533, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa: "Alaikum bi albanil baqar", ina horonku da shan nonon shanu. Mun san albakar ko? Waɗannan shanun. A wata ruwayan kuma, albanul bakari shifa'un, nonon shanu magani ne, ku riƙa shan madarar shanu magani ce. Waluhu muhada'un, shi kuma naman shanun yana kunshe da cuta. Suka ce naman shanu kuma gashi kuma ga musulunci naman shanu halal ne. Aka ce ƙwarai kuwa. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake nuna ya nemuna kashedi da yawan cin naman na shanun. Ba cin naman shanun ne haram ba, yawaita cin naman shanu. To shine fa suke tunani. Sai gashi daga ƙarshe yau sun gano naman shanu yana ƙunshe da wani sinadari na cholesterol wanda yawanci ne yana iya haifar da hawan jini, higher blood pressure. Sa'an nan mafi yawancin shanu suna yawan cin ƙazamta. Sa'an nan yana da wuya a iya kiyaye shanu da cin ƙazanta. Yawa yawan shanu suna cin ƙazamta, kuma yana da wuya a iya kiyaye su. Cin ƙazamtar da suke yi yasa suke ciyo ƙwayar wata cuta, wata tsutsa wadda ake kira Taenia saginata, wadda da yawa daga cikin mutane suka iya kamuwa da ita. To a lokacin Annabi babu na'urorin da ake bincike a gano shin akwai ƙwayoyin cutar teniya a cikin naman ko babu. Babu waɗannan na'urorin. Don haka sai ya hori sahabban shi ya ce to su rage cin naman domin akwai fa cuta ciki. Inda ake zuwa da su kiyo akwai ƙwayoyin cuta, don haka su rage cin naman. Sa'an nan tare da nama yana kawo wannan matsalan. Sai gashi yanzu sun gano nonon shanu yana magani na cuta ɗaiɗaiɗai, cuta har 13. Sa'an nan naman shanu yana ƙunshe da cuta kala-kala har cuta kala biyar, kamar yadda Annabi Muhammad ya faɗi, abinda ba su taɓa zato ba. A wani hadisin ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Abu Hurairah yake cewa, na ha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil jallala, Annabi ya hani ga cin aljallala, dabba mai cin ƙazamta. Sai gashi yanzu har kwamiti kwamiti ake nadawa a ƙasashe masu inspection na dabbobi. Dabbobi da ke cin ƙazamta suna kawo rashin lafiya. Akwai kaji da aka yi kashewa a baya ko? Ana cewa rashin tsafta ce ta muhallinsu shi ya kawo wannan cutan. Akwai shanu da aka yi kashewa a ƙasar Birtaniya, a ainihin Ingila. Wani mai awo ya ce to aladai duk yanda kai kiwon alade shi kuma ka killace shi, yana da wuya bai samu wannan ƙazamtar ba. Yau sun bincika sun gano alade wanda suke doron ƙasa akwai alade miliyan 13 zuwa miliyan 14 da suke ƙunshe da ƙwayoyin cuta masu kisa ba tare da jima ba. Don haka a ƙasashe da dama ma idan ka yanka dabba dole ba a gidanka ba ne, za ka kai ta inda za a yanka a binciki namanta, idan tana da lafiya sa'an nan a ci a ci. To tuni Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu wannan. Imamu Abdulrazzaq ya zo da shi a littafin shi na Al-Musannaf daga Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Umar, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, ya kasance idan zai yanka kaza wadda ya san tana kiyatawa a ko'ina, sai ya killace ta ta kwana 3 tana cin abinci mai tsafta sa'an ya yanka ta. Wasu malamai suka ce to idan dabbar babba ce kuma sai a ƙara ma kwanakin yawa, gwargwadon girman dabban gwargwadon kwanakin da ake ƙara mata. Wannan karantar wasu gata a cikin Alkur'ani, gata a cikin sunna. Sun gane sun sani, amma ko ba su yi imani ba. Ba su yi imani ba, sai ma daɗaɗe ba tambayoyi suke suna jefuwa cikin Alkur'ani. Alkur'ani ya ce kaza, to don me kaza yake kaza? Alkur'ani ya ce kaza. Ko yaushe karatun da ma suke ma Alkur'ani ba don su karu suke yi ba, suna karatun Alkur'ani ne domin su samu fuskar da za su mayar da martani, domin su samu shubuhan da za su soka.
Shi ko Allah maɗaukakin sarki ya kiya, ko sun ƙi ko sun so, sai ya cika haske ne. Ko sun ƙi ko sun so, sai musulunci ya karɓu a faɗin duniya. Michael Nostradamus, wanda suke kira the man who saw tomorrow, ga abin da suke faɗi, ya musu kashe da ya ce kul zamani zai zo inda za a jiyo a ta faɗa da addinin musulunci, za a mayar ma addinin musulunci gaba, a yi ta faɗa da shi. Ya ce a daidai wannan zamanin hukumomin Turai na can sun mai da hankali a ƙasashen da ba na Turai ba, suna kashe mutane, suna ƙoƙarin yaƙi da addini. Ya ce sai addini ya bullu a cikin ƙasashensu. Suna a haka addinin zai bulla a cikin ƙasashensu. Sai ku gashi har taro suka yi ma addinin musulunci. Babbar barazanar da ƙasashen Turai ke fama da ita shine yaɗuwar addinin musulunci. Europe is more open to Islam than ever. Haka ma George Bernard Shaw, wanda sun ce shine great philosopher and great thinker of this century, shi ma ya ce musu, as the Europe of today start to embrace Islam, the Europe of tomorrow will all be Islam. Duk yadda suka ki, wallahi sai Allah ya tabbatar da hasken shi. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Allah madaukakin sarki ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq, shine wanda ya aika manzon shi bil huda da shari'a, wa dinil haqq da kuma addini na gaskiya. Allah ya aiko Annabi Muhammad da shari'a da addini na gaskiya wanda yake shine addinin musulunci, liyuzhirahu ala dini kullihi, domin ya ɗaukaka shi, ya fifita shi akan dukkanin addini. Wallahi za a wayi gari babu addinin da yake da mutane tamkar addinin musulunci. Walau karihal mushrikuna, ko da ku mushrikai ba su so ba. Tun daga su kullum daɗa bincike suke, suna ƙara gaskiyan, suna ƙara gane gaskiyan da ke cikin musulunci ko? Wallahi akwai wanda ya ɗauki mathematics ɗin da yake cikin Ƙur'ani, ya ɗauki wannan ayar ya janyo ya koma can, ya janyo can, ya aza can, ya yi addition, subtraction, multiplication, menene, ya gama ya ce wallahi bai yiwa ɗan adam ya irin wannan littafin. Ya rubuta littafi musamman akan wannan matsalan. Bai yiwa ɗan adam ya iya zuwa da kwatankwace Alkur'ani. Akwai nau'in mathematics ya fi guda 100 a cikin Alkur'ani wanda yake mai ban mamaki. Yau duk da position of moon, inda rana take tsaye da inda wata yake tsaye, akwai yadda za ka ɗauko ayon Alkur'ani su nuna mako kilomita nawa yake. Sai ka ɗauki kalmar shamsu ɗin, akwai calculation ɗin da za ka yi na Alkur'ani cikin kalma ta ashams, ka haɗa zai baka 148 million kilometers. Wanda wannan yasa wasunsu suka yi imani, kangararrun kuma waɗanda ba su imani komai suka gani suka iya kare su ƙara cewa lalle Muhammad is intelligent. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Kada wani ya zaci kamar ina nuna naman shanu haram ne. Ba haram ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi layya da shanuwa ko? Hadisin Ummul Mu'minina Aisha, wanda Imamul Muhaddisina wato Imamul Bukhari ya zo da shi a littafin Sahih, hadisi na 5228. Imamu Ahli Sunna wal Jama'a as-Sabiru tahta al-Mihna ya zo da shi a littafin shi na Al-Musnad, hadisi na 23,589. Annabi ya yanka sanuwa kuma ya ci, sai dai ya ce ka yi taka tsantsan da naman saboda yana da matsaloli. An fahimci wannan? Hadisan da suka ce Annabi ya tabbatar da a yi taka tsantsan da naman shanuwa suna da yawa, amma dai na baka wannan da yake cikin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 1533. Sannan a riƙa shan madarar shanu, tana da magani, Ana sanya magunguna masu yawa madaran shanu a riƙa amfani da ita. Sa'an nan ga Alƙur'ani kuma a riƙa karatun shi. Lokacin da duk baka da lafiya, ka ci gaba da karatu Alƙur'ani. Wallahi ƙasa bata taɓa ɗaukan magani wanda ya kai daraja Alƙur'ani ba, bata taɓa ɗaukar magani wanda ke maganin abubuwa daban-daban kamar Alƙur'ani ba. Yahudawa ne suka yi bincike a ƙasa daga cikin ƙasashen da suka fi kowaɗanne ƙasashe lalacewa, Florida, Panama City cikin Florida, na aka yi binciken fa. Aka tabbatar da Ƙur'ani yana maganin blood pressure, aka tabbatar da Ƙur'ani yana maganin blood sugar, aka tabbatar da Ƙur'ani yana maganin menene, yana maganin menene. Gashi nan abubuwa da dama da suka lissafa. To yawa yawan mu ba mu yi imani da Alƙur'anin cikakken imani ba ne. Muna da shakka har yau dangane da littafin da muke riƙe da shi, littafin da shine sama ga kowane littafi, zancen Allah ne. Imamu Ahmad ya ce Alƙur'ani zancen Allah ne. Abdullahi dan Ahmad ya ce zancen Allah ne. Wanda ya ce Alƙur'ani ba zancen Allah ba ne, ya ce ma ya kafirta. Yana nan a cikin littafin As-Sunna. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu kiyaye. To su kan kafurai da munafukai, yasma'u ayatin lahi tutula alaihi, kowane ɗaya daga cikinsu yana jin ayoyin Allah ana tilawa su gare shi, summa yusirru mustakbiran, sa'annan sai ya doge yana mai girman kai, bai imani da abin da ke cikinsu, ka allam yasma'aha, kamar bai taɓa jin su ba. Duk abin da aka karanta mishi na Alkur'ani zai saurara, idan aka kammala wannan ba zai sa shi ya imani ba. Allah maɗaukakin sarki ce fa bashirhu bi azabin alim, to kai mishi bushara mai irin wannan siffar, bi azabin alimin, da azaba mai raɗaɗi. Azaba ce wadda Allah maɗaukakin sarki da kanshi ya siffanta da raɗaɗi. Idan fatar su ta ƙone, za a canza musu ta fata domin su ƙara ɗanɗanar azaba. Wuta ce wadda rana ga tana ainihin kiyama za a ɗauke ta a jefa ta cikin wuta, ita ma rana ƙona ta za a yi. Sannan internal temperature na rana sun ce 20 million degree Celsius ne, 20 degree, 20 million degree Celsius. Ruwa ko komai zafin su, tafasan su 100 degree Celsius ne, ma'auni 100 na degree Celsius ne ruwan zafi tafasa shi. Amma ita rana ma'aunin zafi miliyan 20 ce internal temperature. Surface temperature gehe-gehe shine ma'auni 6,000, 6000 degree Celsius. To ranar ma za a jefa ta cikin wuta a ƙona ta ita ma. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. To idan rana za a ƙona ta, ka dibi jikin ɗan adam. Mun yi karatu a bara, za a girmama jikin mutum ta yadda zai ji daɗin ɗanɗanar azaba. Hauren ɗaya daga cikin 'yan wuta zai kasance kamar girman dutsen Uhud. Dutsen Uhud kuma ya fi Sakkwato girma. To sai ka kwatanta sauran jikin fashi kuma girman kaka. Wallahi kaurin fatar ɗan wuta, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana shi, al'amari ne mai ban tsoro da irin nau'in azaban da za a riƙe musu. To shine Allah ya ce ya yi musu tattalin wata azaba mai raɗaɗi a yinin kiyama. Haka ma daga cikin siffarsu, wa idza alima min ayatina shay'an, idan ɗaya daga cikinsu ya san wani abu na daga cikin ayoyinmu, ya je ya yi research ne ya gano shi ko menene, ittakhazaha huzwa, sai riƙe ayar abin izgili. Akwai izgilin da ya fi ka gano gaskiya wadda ka san ɗan adam bai iya yi, sannan ka ce the author of this book is intelligent? Akwai izgilin da ya wuce haka? To idan suka san wani abu na ayoyin Allah, gashi a cikin Alkur'ani, ga bincikensu, ittakhazaha huzwa, sai su riki abin nan a matsayin izgili. Ku duba fa, a farko sun yi niyyar su zo su ƙara yaɗaɗawa ga duniya a ta shela cewa sun ji wani sauti a cikin sama, akwai wasu intelligent beings waɗanda suke rayuwa a sama, kuma suna ganin bincike ne wanda su suka gano shi.
Amma kuma gashi a cikin Alkur'ani, Suratul Shura, aya ta 29, Allah madaukakin sarki yana cewa wa min ayatihi khalaqas samawati wal ardi wa ma yabuthu fihima.
ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة وهو على جمعهم إذا يشاء قدير.
Allah madaukakin sarki ce wa min ayati, yana daga cikin ayoyin Allah, khalqus samawati yake ko halittar sammai, wal ardi da kuma ƙasa, wa ma bassa fihi ma ko da abinda ya watsu a cikin su, min dabbatin da dabbobi. Sai aka ce fihi ma, ya nuna akwai dabbobi a ƙasa, ya kuma nuna akwai dabbobi a ina? A sama. Domin da a ƙasa yake sai a ce fiha, saboda an ka ce khalqa samawati wal ard, su biyu aka ambata, as-samawati wal ard. Wa ma bassa sai aka ce fihima, aka yi tasniya ta, ya nuna akwai dabbobi a sama, akwai kuma dabbobi a ƙasa. Kaga ashe ba su suka gano wannan ba, tuni akwai shi cikin Alkur'ani cewa cikin sararin samaniya akwai wasu halittu da suke rayuwa waɗanda ba mu sani ba. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, su ma waɗannan halittun tasbihi suke ma Allah. To sai gashi ɗaya daga cikin su ya zo ya ce wallahi kiran sallah ne, ya gano kiran sallah ne, sai aka juya magana. To har yanzu a intanet a ina yana nan, kuma a wasu textbooks ma yanzu aka an buga wannan labarin. Lalle ga abin da suka ji, sun ji sauti, kuma wani daga cikinsu ya bayyana sautin da larabci ne, sai dai larabcin kuma a faɗi wani iri ne. A wurare da dama an kasa faɗi, sai 'yan wurare ƙalilan inda ba su tsoro su suka faɗi kiran sallah ne, amma ko ba mu imani. Shine ma'ana. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. To masu irin wannan siffar, masu irin wannan ɗabi'ar, Allah maɗaukakin sarki ya musu wani alƙawali, ya ce ittakaza hafizuha ula'ika lahum azabun muhin. Ya ce ula'ika, lalle waɗannan masu irin wannan siffar, lahum azabun muhin, suna da azaba, azaba ta wulaƙanci. Kaga za a game musu azaba biyu kenan, azabar wulaƙanci da kuma azaba mai raɗaɗi. Azaba mai raɗaɗi shine abinda za su ɗanɗana a cikin wuta, za a ƙona su ne a cikin wutar jahannama. Wulaƙanci kuma a lokacin da ake kora su zuwa jahannama, za a kora su suna wari, ga ƙasƙanci lulluɓe da su, ana jefa musu miyagun maganganu, ana kwatsa musu tsawa. Kuma a lokacin da suke rayuwa cikin wutar za a riƙe musu wulaƙanci daban-daban. Wallahi za su nemi a shayar da su. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya hori sama, saman wuta da ta yi giragizai, sai su fara murna za a yi musu ruwa su ɗan ji sassabci. Ran da ruwan nan suka fara, sai su ga darma ce take zubowa. Sa'an nan ga macizai suna faɗuwa, macijin da idan ya sara bai same ka ba, tsakaninka da shi akwai shekara 40, za ka ji dafi da kuma zafi na guba. Iri ne zai a musu, sai su ji ashe gwamma jiya ma da yau. Kullum azabar hauhawa take yi, ana musu wulaƙanci. Kuna son a fitar da ku? Su ce eh, muna so a fitar da mu. Kun shirya a fitar da ku? Mun shirya. Sai Allah ya kuma sako ku dawwama a cikin wuta. Za su yi kuka, su yi kuka. Allah maɗaukakin sarki ya tambaya ce menene, alhali shine mafi sani. Su ce ya Allah, kai mai rahama ne, babu wanda ya kai rahamarka, babu wanda ya kai jinƙanka, ko babu wanda ya kai tausanka. Rahamarka da jinƙanka da tausanka muke fama, muke nema. Allah maɗaukin sarki ya ƙyale su, bai san musu da amsa sai bayan shekara 40,000. Sa'annan sai a mayar musu da ansa. Ashe kun san Allah mai rahama ne, kuma kuna son rahamar ta Allah, kuma kuna fatar ta. In kuna so a yi muku, su ce ya Allah muna so. Allah ya ƙyale su sai bayan shi wasu shekaru 40,000. Sa'annan daga ƙarshe a aiko musu dai Allah ya yanke wani hukunci, ya ce ku dawwama a cikin wannan wutar. Kun ga wannan duka nau'i ne na wulakanci ko? Sa'annan matsara wutan za su riƙa tambayar su, alam ya'tikum nazir, Mai gargaɗi bai zo muku ba? Ga mutum cikin azaba, baka bar shi da abin da yake fama da shi ba, kuma kana mishi tambaya mai gargaɗi bai zo mishi ba. Qalu bala qad ja'ana nazirun fakazzabna wa qulna ma nazala Allahu min shay'in in antum illa takzibun. Sai su ba da wannan ansar, suna zaton kila in sun faɗi haka sun yi ikirarin sun yi laifi, kila a tausaya musu. Suna faɗin haka kuma sai a ce fasuhuqan li ashabi sa'ir, a ƙara nisa da su daga rahamar Allah. Haka za su wayi gari a cikin wuta, wulaƙanci daban-daban. In sun ga dai alamun ba a fitar da su, sai a dawo faɗa tsakanin manya da ƙanani. Ƙananan su ce, "Wallahi ku kuka jefa mu cikin wannan halakar." Su ko manyan su ce, "Wallahi ba mu muka jefa ku ba, ba ku kaɗai kuke zaune tare da mu ba, akwai wane da wane suna zaune tare da mu. Malam Bello na nan, Usama na nan, Baba Hayatu na nan, duk ba su bi mu ba, ga su can cikin aljanna. Don haka ku kuka ga dama kuka bi mu." Sai a fara rikici. Ƙananan su haɗa kai su yi ƙungiya, ƙungiya ta ‘yan wuta, suna roƙo Allah, rabbana
ربنا إننا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا.
Ƙananan za su ce, rabbana, ya Ubangijinmu, muna da kuka, muna kuma so a saurare mu. Inna ata'ana sadatana wa kubara'ana, lalle mu mun yi da'a ne ga manyanmu da kuma shugabanninmu, fa'adalluna sabila, suka batar da mu hanya. Don haka rabbana atihim du'ifaini min al'azabi. Dalili da haka, ya Allah, ka ba su linki biyu na azaba, azabar ɓaci wasu da kuma batar da wasu. Wa la'anhum, ka nisantar da su daga rahamarka, la'anan kabira, la'ana wadda take mai girma. Haka fa za a koma a yi ta faɗa tsakanin manyan da ƙanana. Musulmin da suke da rabon fita, daga baya Allah Maɗaukakin sarki zai fitar da su. Waɗanda ba su daɗe ba, masu shekara 50,000 ko 60, da waɗanda za su daɗe ba a san iyaka ba, duka za a fitar da su har a kai ga na ƙarshe wanda za a fitar daga wuta, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin shi. Za mu zo kan bayanin shi insha Allahu ta'ala nan gaba. To shine Allah Maɗaukakin sarki ce suna da azaba, azaba wadda take ta kaskanci. Ya sifar azabar take? Shine ce min wara'ihim jahannam.
من ورائهم جهنم ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا ولا ما اتخذوا من دون الله أولياء ولهم عذاب عظيم. هذا هدى والذين كفروا بآيات ربهم لهم عذاب من رجز أليم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce min wara'ihim jahannam, lalle a bayansu akwai wutar jahannama. Malamai suka yi saɓani game da ma'anar wannan zancen. Ɓangaren malamai suka ce abin da ake nufi da bayansu akwai wutar jahannama, wato a lahira wutar jahannama na can na jiransu. An siffanta lahira da baya saboda ɗan adam bai ganin bayan shi, don haka duk abin da ke bayan ɗan adam gaibi ne ko? Kamar yadda ita ma lahira gaibi ce. An fahimci wannan? Wasu malamai suka ce a'a, a gidajensu a yi musu tattali, can cikin gidajensu akwai jahannama tana can tana jiransu. Wasu malamai suka ce a'a, kaza. Haka malamai dai suka yi fassarori daban-daban.
Wanda ni na firin jayar da fassara ta cewa a bayansu, a gaibinsu, a ƙiyamarsu, jahannam, akwai wutar jahannama. Wala yughni anhum ma kasabu shay'a, abinda suka sana'anta na duniya, wala yughni anhum shay'a, bai wadatar musu da komai. Tun a nan duniya za ka fara gane haka. Mutum ne zai tara dukiya biliyan kan biliyan. Duk inda ka ga wani babban gida mai kyau, idan ka tambaya a ce nashi ne. Duk inda ka faɗi sunan shi a cikin al'umma an san da shi. Duk bankin da ka je yana da kuɗi a je a ciki. Duk kamfanin da ka je yana da shi a cikin kamfanin. Amma sai gashi idan mutuwa ta zo, gashi kwanci, ga dukiyar, ga 'ya'ya, ga matsara, ga dangi, ga masoya, ga abokan hulɗa suna kallo, mutuwa na ɗauka shi, babu mai iya ɓarkata mishi komai. Likitoci in sun kewaye su duba, su duba, su duba, su auna, su auna, su auna, ba su iya komi. Mai kuɗi nawa ne ya mutu? Mai mulki nawa ne ya mutu? Ɗan kasuwa nawa ne ya mutu? Duk wani abu da kake takama da shi, dubun dubata sun mutu. Kuma abin takaici, kana mutuwa ‘ya'yanka ba ta gawanka suke ba, ba ta abin da za ka haɗu da shi kiyama suke ba. Wallahi tunanin suke a je a rufe wuri kaza, a je a rufe ɗaki kaza, akwai cek cek kaza ciki da kuma takardun bankuna da CS na wuri kaza, a je a kiyaye da abu kaza. Tsaron dukiya suke yi. Wallahi daga nan matarka dama akwai wani saurayi wanda ya neman ta, sai zan ta bi dukiyarka ta aure ka. To yanzu yana faɗo mata a rayuwa da ɗawana kuma yana duniya. Yanzu za ta fara bincike nan zuwa ɗan lokaci kaɗan, kana can cikin kabari, mala'iku su ne maka tambaya, ana yi maka azaba a cikin kabari, amma kuma ga matarka can tare da wani. Wallahi ɗa'an da take maka tana can tana yi wani. Wata kwalliya da take maka da wani karyaraya da wani salo da take maka, yanzu ta koma ta nemi wani. Faɗa mishi take, ta ce wallahi ita bata ga wanda take so a rayuwarta irin shi ba. Ba ta son ma ta kyafta, saboda ba ta son ta kyafta ya zan bata gaishe ba. Haka take faɗa mishi. Da za a kunno maka a cikin kabarinka, a sanya maka sikirin ka ga matarka nan tare da wani, wadda garin neman mata jin daɗi nan ne ka halaka kanka. ‘Ya'yanka ka kasa ba su tarbiyya, dukiyar suna can tare da mashaya, suna can tare da makiɗa, suna can tare da ‘yan mata, ana can ana tashar holiya. Kana nan a cikin kabari, kuma wai jira kake yi kiyama ta tsayi. Ana haka Allah maɗaukakin sarki ce fa'iza ja'ati tammatul kubra.
فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى.
La haula wala quwwata illa billah. Allah madaukakin sarki ce fa iza ja'ati tammatul kubra, idan uwar musibu mafi girma ta zo, kana kwance a kabari kana jin baka taba ganin azaba kaman kabari ba, sai kwatsam a busa a cikin kafu. Wallahi mutane na tashi a cikin kaburburansu su ga abin da yake filin kiyama na tashin hankali da musiba, sai su ce man ba asana min markadina, wa ya tayar da mu daga baccinmu haza. Wallahi za su ɗauka fitinan da a cikin kabari ma bacci ne ake yi. To yau mai tazakkarul insanu ma sa'a, yinin nan ne mutum yake tuna duk abin da ya aikata. Wanda zai ce maka ka bi Allah kana ganin laifin shi, to a wannan yinin ne za ka san da cewa baka da masoyi tamkar shi.
Wanda yake maka kore a duniya, yana nuna maka ka je kai ta aikata barna, daga duniya sai Kaduna. To a wannan yini ne za ka tabbatar da cewa wallahi makiyinka ne. Yau idan mutum ya ce maka ka ciyar da dukiyar ka fi sabilillah, ɗaukan kake makiyinka ne ko? Idan ya ce maka tashi mu je wajen tafsir, ko tashi mu je makaranta mu yi karatu, ko kuma an yi sallah, an yi kiran sallah, tashi mu je masallaci a yi sallah, ko kuma wani ka ji tsoron Allah ka daina aikata abin da kake aikatawa, wallahi sai ka ɗauka makiyinka ne. To a yinin ne za ka tuna da cewa lalle masoyinka ne. Shi ko wannan da idan an ce tashi mu je makaranta ko tashi mu je wajen tafsir, yana ce maka kai da Allah ƙauyawa ne suka taro wurin da Allah. Ko kuma an ce ka ciyar da dukiyarka, wane ka ba da dukiyarka, wallahi to ka san kana da lalura kaza, kana da kaza, kana da kaza. To a wannan yinin ne zaka gane cewa wallahi baka da maƙiyi tamkar shi. Yawma yatazakkaru al-insanu ma sa'a wa burrizatil jahimu liman yara. Za a zo da wutar jahim a wannan yinin, za a bayyanar da ita. Sai dai kuma wasu mutane ba za su ganta ba ma. Tun a nan Allah ya yi musu satifiket na aljanna. Za su tashi ne ƙungiya ƙungiya, wasu za su tashi bayan Annabi Muhammad. Wasu mutane za su tashi da fuskoki farfaru ga su gefe. Sai a ce waɗancan fa? Sai Allah ya ce nau jama'a ne. Kun san ko su wane ne? Ahalul Qur'ani, ahalullahi. Wallahi su ne ma'abuta Alqur'ani, waɗanda suke hadda Alqur'ani dare da rana. Allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan. Wallahi su ne za su tashi. Za a zo da wutar jahimu, mala'iki biliyan 4 da mala'iki miliyan 100 tana su kansu ba su in mata, suna janye da ita. Tare da cewa akwai mala'ikin da zai luma da duniya fa, amma ba su imma wutan, kaman ka ba yara buhu ka ce su ɗauko, sai dai su ja ga ƙasa ko? To haka za su zo ya jurrunaha, suna janye da ita, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari. Fa amma man taga, wanda duk yayi girman kai a rayuwar duniya, wa athara alhayatar duniya, ya fifitar da duniya, ya ɗauki duniya ya mayar da ita gaba, ya mayar da ita uwa, ya manta da lahirar shi. Kullum tattalin duniya yake yi, bai tattalin lahira. Bai kula da sallolin shi, bai kula da azumin shi, bai kula da karatun Qur'ani, bai komai na duniya. Dan boko ne zai je ya ta TDB ko till down break, kullum cikin karatun anatomy ko chemistry ko histology ko linguistic ko menene. In an samu hutun bai ɗauki Ƙur'ani ya duba, bai miƙewa cikin dare ya yi sallah. Ga masu sallah cikin dare suna kuka, su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi bai wannan, idan an yi kiran sallah bai zuwa. In ɗan kasuwa ne, yana nan ya tara haja, sai an ce maka lokacin azumi ya yi, sa'an nan ya fito da haja ya linka kuɗi domin al'umman musulmi su masu. Idan ma'aikaci ne na gwamnati fa, ya kwashe dukiyar mutane ko ya kai gida ya tsibe. Wasu na can asibiti suna mutuwa da ciwo, wasu na can na mutuwa da yunwa, wasu ba su da wurin kwana, ya kwashe dukiyar, daga shi sai iyali ne. In wani attajiri ne, an ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifuhu.